Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah da dogaro a gare shi da neman mafaka da kariya daga Allah, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da ayyukanmu da halayenmu. Wanda Allah fa ya ɓadda shi, babu wanda isa ya shiryar da shi, wanda kuma Allah ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓadda shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan iko na Allah ne, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shi da iyalansa da khalifofinsa guda hudun nan masu albarka, shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da dukkan sahaban manzon Allah da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da duk wani salihin bawa nagartacce a duk inda yake, tsira da aminci Allah su tabbata a gare su gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan Juma'a ta yau, 14 ga watan Zulqa'ada na shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 6 na shekarar miladiya 2021. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa rayuwarku gaba ɗayanta albarka, ya yi wa dukkan abin da Allah ya mallaka muku a hannayenku albarka, ya yi muku albarka a ranar da za a bar duniya, ya yi albarka a gare mu gaba ɗaya a ranar da za mu sauka cikin kaburburanmu, ya mana albarka a ranar da za mu fita daga kabari mu tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ku sani, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku san babu shakka ku ɗin nan masu mutuwa ne tamkar yadda bacci yake ɗaukan ku, sannan masu tashi ne bayan mutuwa tamkar yadda kuke tashi daga bacci. Babu wahala a wajen Allah game da wannan. Ku iya sani dukkan al'amarin tashin ƙiyama kaman ƙyaftawan ido ne ko ƙasa da haka, in ji Allah, ya gama dukkan hisabi, a kowa ya san makomansa daidai da ƙyaftawan ido ko sama ƙasa da haka. Allah ya ce shi a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Ya ‘yan uwana musulmi, mun faro huɗubarmu daga Juma'a ta shekaran jiya, muka ci gaba da ita a Juma'a ta jiya. Yau za mu ƙarasa ta mu ƙarƙare ta. A inda in ba a manta ba, Juma'an ta ginu ne, huɗubar ta ginu ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ambata mana abubuwa guda biyar. Duka bayaninsu ne da sharhinsu. Abubuwa guda biyar ɗin nan su ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka mori abubuwa guda biyar kafin biyar su zo su rugurguza su. Ka mori samartakanka kafin tsufarka ta zo. Ka mori lafiyan da Allah ya baka kafin rashin lafiya ya afka ma. Ka mori arzikin da Allah ya ma kafin talauci ya zo ya dabaibaye ka. Na huɗu, ka mori daman da Allah ya baka kafin rashin daman ya zo. Na biyar na ƙarshe, ka mori rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Wannan shine hadisin da huɗubar mu ta Juma'a uku ta ginu a kai. Da izinin Allah yau za a ƙarƙare ta. Amma a ciki akwai wata aya ta ƙarshe da muka ambata a huɗubar, ita ce za mu ƙarƙare da ita. Ayar kuma ita ce da take Suratul Baƙara. Allah ya kira musulmi, ya kira mumunai, ya kira ni, ni da ku gaba ɗaya da muka amsa musu musulmai ne. Sai ya ce, wattaku yauman, ku ji tsoron wata rana, in ji Allah, turja'una fihi ilallah.
Wanda za a mai da ku a cikin wannan ranan zuwa ga Allah mahaliccinku. Ku ji tsoron wannan ranan, ran da za a mai da kai zuwa ga mahaliccinka ga ka gashi, ran da mahaliccinka zai maka hisabi, ya maka magana kai tsaye, babu tafinta, babu mai fassara maka. Ranan da za ka tsaya a gaban Allah a matsayin shine alƙalin ƙololi na gobe ƙiyama, wanda babu wani mai yin hisabi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ku ji tsoron wannan ranan, ran da za ka tsaya a gaban Allah, kana gani za ka samu mafita? Ran da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka hisabi, ka tanadi abin da zai kuɓutar da kai a wannan ranan? Ranan da Allah zai ce a jawo jahannama dab da mutane, a jawo aljanna dab da su, kana ganin aljanna za ka shiga? Allah ce to ku ji tsoron wannan ranan da za a mai da kowa gaban mahaliccinsa, inda za ka gan shi, in kana musun shi ma gashi, in kana musun ranar ma gata ta tsaya, in kana musun hisabin ma gashi an fara. Allah ce idan aka mai da ku zuwa ga Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kowace rai za a cikita mata ladan ayyukan da ta yi 100%, babu ƙwauro, babu zalunci, babu ragewa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Allah ce wanda ya aikin alkhairi daidai da ƙwayan zarra, ba za mu taɓa ɓoye ta ba, za ta bayyana. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aiki daidai da ƙwayan zarra, za ta bayyana a gobe ƙiyama. Wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranan za mu sa ma'auni na adalci, babu wani rai da za a zalunta, in ji Allah. Daidai da ƙwayan zarra idan mutum ya aikata za ta bayyana. Allah ce babu wanda ya kai mu iya hisabi da bin diddigin ayyukan mutum da saka musu, in ji Allah. Babu wanda ya kai ni, in ji Allah. Allah ya daɗa maimai ya ce za a cikita wa kowace rai abin da ta aikata, ba za a taɓa zaluntanta ba. A wata aya Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowane rai, kowane musulmi ya riga jin tsoro, yana dubawa me ya gabatarwa gobe kiyamansa. Me ka gabatarwa gobe kiyamanka? Yau in ka zauna ka yi tunani tun fitowar rana har faɗuwarta har daren da za ka kwanta, ka riƙa gani me ka gabatar a wannan ranar, menene ya fi yawa, alkhairi ne ko sharri, ɗa'a ne ko saɓo? Taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowane rai ya riƙa yi yana sara yana duba bakin gatari, in ji Allah. Inna Allaha khabirun, domin Allah mai ba da labari ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Kamar Allah yana cewa a yi taka tsantsan. To wannan ranan da Allah ya mana gargaɗi mu ji tsoronta, mu tsoraci Allah, mu yi mata tanadi. Wace rana ce wannan? Malamai suka ce Ƙur'ani ya ce rana ce wanda dole, dole, dole sai ta zo kawai. Dole sai ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anna sa'ata la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi qubur. Zuwan alkiyama, Allah ce babu tantama a kanta, babu shakka, babu kokonto. Kuma Allah zai tada duk wanda yake kwance a kabari idan ta zo. Wannan ranan da me za mu tsoraci Allah? Da aikata ayyukan alkhairi da nesantan abin da Allah baya so. Allah ya kira wannan ranan da sunaye sun kai wajen 100. Sunaye sun kai 100 don ka san ranan babba ce, ka tsorace ta tun ba ta zo ba ta hanyar tanadawa kanka mafita idan ta zo ɗin.
Yanzu mutum idan aka zo aka kira mutane guda biyu, aka tsai da su a gaban jama'a a high table suka tsaya, aka ce maka wannan sunan shi Ibrahim Ahmad, aka ce maka degree in kaza, sannan masters in kaza, aka zo aka ce maka PhD a kaza, yana da lamban MNI, yana da FSS, yana da MSS, yana da kaza kaza, aka riƙa, aka riƙa yi. Duk lokacin da aka makala wani abu aka makala, sai ka ga mutumin nan kana ganin kwarjinin shi da girman shi yana ƙaruma maka, da girman shi yana ƙaruma maka. Wannan kuma da aka kira shi, aka ce Ibrahim ne kawai Aliyu, sai aka ce maka malami ne kawai mai koyarwa, babu waɗansu makale, MON babu, a benene MNI babu, FSS babu, MSS babu, kaza LLB babu, LLM babu, kaza kaza kaza. To alkiyama da aka sa mata alkiyama, sai aka yi ta ƙara mata, ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, aka riƙa kawo sunayenta sunayenta, don ka ga girmanta, ka tsorace ta, ka yi tanadi kafin ta zo. Sai Allah ya kira alkiyaman da me? Ya ce innahu yawmul qiyama, ranan tsayuwa ne, in ji Allah. Idan aka yi aka hura ƙaho ka tashi daga kabari, baka taɓa zama. Za a je filin tashin ƙiyama ka tsaya yanda ake tsayawa a yi attention idan sojoji suna tsaye a waje, sai an ba su umarni su matsa. To haka za a tsaya a filin tashin ƙiyama babu zama, in ji Allah, domin Allah ce rana ce ta tsayuwa. Yawmul qiyamati ne, ba yawmul qu'udi ba ne. Yawmul qiyamati ne, ba yawmul ittija'i ba ne, ba ranan kwanciya ba ne, ba ranan zama ba ne, ba ranan huta ba ne, rana ce ta tsayuwa. Za a tsaya a gaban Allah tsirara, haihuwar uwar mutum, babu riga, babu takalmi, babu komai a hannunsa na masarufi, wai ko na ɗan kuɗi ko na guziri. Za a tsaya a gaban Allah fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanatin, a yinin da kwatankwacin shi shekara 50,000 za a tsaya a gaban Allah. Wai mutum ya ɗan gaji iri ya ɗan sunkuya haka, ko ya yi haka, ko ya haka, ko ya ɗaga ƙafan shi ya yi haka, babu. In kaga ka ɗaga ƙafanka daga inda kake tsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambaye ka abubuwa huɗu. Shi yasa hadisin Miqdadu ya ce Annabi sallallahu alaihi ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, daga inda bawa ya tsaya cak a filin tashin kiyama ba zai taɓa matsar da kafan shi ba hatta yus'ala an arba'in, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Za a tambaye shi rayuwarsa akan me ya tafiyar da ita. A tambaye shi dukiyar da ya kashe a duniya, daga kobon da ya fara samu har na ƙarshe da ya mutu, ya aka ya sami kuɗin. Sannan a zo a bincika kuma a ina ya kashe su. Ko ina sai an leƙa kwabon da Allah ya mallaka maka. Ya ba da guduma wajen zubar da jinin wani, kwabonka ya ba da guduma wajen cin mutuncin wani, kwabonka ya ba da guduma wajen cin zarafin wani, kwabonka ya ba da guduma wajen ɓatanci ma wani, kwabonka ya faɗa gidan karuwai, kwabonka ya faɗa gidan giya, kwabonka ya faɗa gida kaza, gida kaza, wuri kaza, wuri kaza, duk wuraren ɓarna da ta'asa da ka sani. Sai an leƙa, sai an duba kwabonka ya faɗa wajen. Hatta bokaye da 'yan tsibbu da 'yan abin nan bugun ƙasa, sai an binciki kwabonka ya je hannunsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hisabi ga wanda Allah ya mallaka wa dukiya hanya biyu ne: ya ka samu dukiyan, kwabon da ya haifan maka miliyoyin, ya ka same su? Sai an maka wannan hisabin, an bi diddigi. Sannan kuma yadda ka yi spending, ka ciyar da kwabon, shi ma duka sai an leƙa. Nan ne manzo Allah ya ce sai talaka ya yi kwatankwacin shekara 500 a aljanna kafin a yi releasing a sako masu kuɗi.
In ka ga kafanka ya matsa daga inda ka tsaya, an maka wannan. Sannan a tambaye ka jikinka, akan me ka tsofar da jikinka tun kana matashi, kana matashi majiyin ƙarfi, shekaru na ƙaruwa har ka rudiddige ka zama tsoho, akan me wannan tsufan naka jikinka ya rididdige akan me? A matsayinka na ɗan caca, na ɗan daudu, na ɗan banga, tun kana matashi kana banga har tsufa ya zo ya same ka ya dankwafar da kai, ko a matsayinka na mai garkuwa da jama'a ko mai bada bayanai ga masu garkuwa da jama'a, informants, in ka ga ka matsa daga inda kake, an gama maka wannan tambayoyin. Shi yasa Allah ya kira wannan ranar yawmul qiyama. Kwatankwacin shekaru 50,000 fa za a yi ana tsaye a gaban Allah tsirara. Allah bai ce ma kowa ƙala ba. Sai an galabaita, an galabaita, sai Allah ya ce limanil mulkul yawm, yau waye mai mulki? Ina masu mulki? Ina masu takama? Yau waye mai mulki? Ina masu fifita? Babu abin fifitan. Ina masu gyaran alkebba? Babu ita. Tsirara aka tashi. Nana Aisha don tsoron wannan ranar da takaicin ce, ya Rasulallahi, ya Rasul, yanzu ya za a yi mutum maza da mata a tsaye a tsirara a gwamutse, ya mutum zai da sirikinsa? Ko ga ɗa da uba, ga uwa ga ɗa. Manzo Allah ce Allahu akbar, Allahu akbar. Nana Aisha ƙwaƙwalwan a ranar ta fi ƙarfin ta tuna irin waɗannan abubuwa, saboda ban tsoro da ta gani ya rikita ta kawai. Allah ya kira ranan don ka san shi, ya ce yawmu tamma. Allah ce in kana jin ranan bala'i da musiba, to sunan ranan tashin kiyama ne. Ya ce yawmu sakha, ranan ƙara da wata irin kuwa za ka ji kawai, ka ji wani ridididindum kamar irin wani tsawa ce ta buga kawai, alkiyama ce kawai ta fara. Allah ya kira shi da haka. Sai ya ce yawmul haqqa, rana ce ta gaskiya da da waɗansu ke ƙaryatawan cewa ba za ta zo ba. Alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka malhaƙa, ga ta nan ta zo. Allah kira ta yawmul waqi'a, rana ce na duk wani mai aukuwa zai auku a cikinta, ranan mai aukuwa. Ya kira ta yawmul qari'a, alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Wato ranan da take kwankwasa zukata, ka ji zukata suna wani gub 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 kawai haka za ka ji alƙari'a. Duk wanda kake kusa da shi za ka ji zuciya tana wani gub gub saboda tsoro da firgici, ba a san kan wani hali ake ba, ba a sani ba. Shi yasa aka kira ta alƙari'atu. Allah ya kira ta haka. Ya zo ya kira ta da sunan me? Yawmul zalzala, ranan da za a yi girgiza ma malkaji ƙasa tana girgiza tana shaking. Babu wani ma'aunin bature da zai auna girgizar ranar tashin kiyama da rita, wai rita kaza ƙasa ta yi girgiza rita kaza, babu. Girgizan a doron ƙasa, girgiza a cikin dazuka da duwatsu da tsaunuka, girgiza a ƙarƙashin teku. Dabbobin da suke rayuwa a daji za ka ga sun fantsamo ma malam, sun ɗauka a daji ne kawai ake girgizar. Za ka ga dabbobin ruwa suna bullukowa, suna tsalle, suna fitowa, sun ɗauka a cikin tekun ne kawai ake girgizan, sai sun zo doron ƙasa su samu ashe bata sake zani ba. Yawmul zalzala. Idan aka yi girgizan ƙasan, me zai farta ranar tashin kiyama? Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Ƙasa za ta amayar da dukkan abin da ke cikinta, zai bulluko saboda tsaban an girgiza ta. Ya ka ga gwal gashi nan, Ga zinari ga shi nan, ga tagulla ga ta nan, ga crude oil ga shi nan wanda har an kashe wani a kai. To ga shi nan ya bulluko yanzu, zo ka ɗiba. Saboda tsaban girgiza, ƙasa ba za ta bar duk wani mineral resources da yake ƙarƙashinta ba zai bulluko saboda tsaban an girgiza ta. Kaman kai ne ka ci shinkafa, ka haɗa da dankali, ka haɗa da nama, ka haɗa da wannan, ka sha haɗa da wani mutum ƙato da ya fi ka ƙarfi ya ɗauke ka, ya yi majaujawa da kai, ya yi majaujawa da kai, ya ajiye ka. Me zai faru? Duk abin da ka ce ka amayar da shi. Saboda wanda ya fi ka ƙarfi ne ya yi majaujawa da kai, ya yi jiri da kai. To wanda ya fi sammai da ƙasai mahaliccinsu ne zai musu haka. Duk abin da ke ƙarƙashin ƙasan sai ya bulluko. Ina ga ɗan adam? Shi yasa Allah ya ce to in har ƙasa za ta bulluko da abin da ke cikinta, me zai hana macen da take ɗauke da ciki ɗan ba zai bulluko ba? Shine Allah ya ce yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranan da za ku ga ƙiyamar ku wayi gari cikinta, in ji Allah, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mace za ta tumɓuke jariri daga nononta. Mu duba uwa da ɗa, za ta tumɓuke shi kawai saboda bala'in ranan, ta jefar da shi kawai ta yi ta kanta. Sannan mace mai ɗauke da ciki, cikin zai bulluko har ɗan ya fita bata ma sani ba, saboda wani bala'in ya fi wani ma. Allah ce wa taran nasa sukara, za ka ga mutane cikin maye, ba sa cikin hayacinsu. Allah ya ce amma ba kayan maye suka sha ba, walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ne ta kiyama kawai ta tsananta a gare su. Haka Allah ya kira ta, ya kira kiyaman nan yawmut taghabun. Me yawmut taghabun? Ranan da za a yi ƙwace ceniya. Alghabnu a kasuwanci shine a ha'ince ka. Misali, kaman kana da mota da ta kai miliyan 30, a yaudare ka aje a sayar maka da ita miliyan 5, a baka miliyan 5, kai kana gani ta yi kuɗi, daga baya sai ka gane ashe miliyan 50 ne. Shine alghabnu, a tsaida maka abu mai tsada a abu kawai wulaƙantacce. To shine yawmut taghabun, bi ma'ana za a yi ƙwace ceniyan gidaje tsakanin musulmai mumunai da kafurai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ka sani yana da gida guda biyu a gobe kiyama. Mumini yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Shi ma kafiri yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Shi yasa idan aka tambayi mutum tambayoyin kabari ya amsa su, sai a ce hadha maq'aduka minan nar. Sai mala'iku su ce to ga gidanka a wuta da baka amsa ba, amma yanzu Allah ya musanya maka shi da gidanka na aljanna, ga gidanka na aljanna. In kafiri ya kasa amsa tambayan kabari, sai a nuna mai gidan shi na aljanna, ya ce da ka amsa da ga masaukinka, amma yanzu tunda ka kasa ga masaukinka nan, a nuna masa. To tunda kowa yana da gidaje biyu, ɗaya aljanna ɗaya a wuta, to idan musulmai suka shiga gidan aljanna, kafirai suka shiga wuta, to sauran gidajen su kafiran da suka rage suka zamanto excess, tunda ba masu shigansu, sai a mallaka wa musulmi su, a ƙara musu. Su kuma gidajen musulman da da suke wutan, shikenan tunda sun shiga aljanna an bar gidajen, sai a ƙara wa kafirai su. Shine kaman kafiri ya saida wa musulmi gidan shi na aljanna da gidan wuta. Wancan shine mafi tsada, wannan shine mafi ƙasƙanci. Shine yawmut taghabun. Musulmi ya karɓi mai tsada na kafiri, ya bashi mara daraja, shine gidan shi na wuta. Shine yawmut taghabun, duk a ranar kiyama za a yi shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan ranan rana ne da za a ga waɗansu fuskoki suna annuri, suna sheƙi, suna ƙyalli saboda tsaban bauta wa Allah. Allah ya yarda da su. Alaman 'yan aljanna ma da ka ga mutane a filin kiyama za ka gansu.
Za ka gane su, fuska tana sheƙi, tana ƙyalli, tana annuri. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, ula'ika humul kafaratul fajara. Waɗansu fuskoki za ka gansu baƙaƙe ƙirin, sun turnike, sun murtuƙe, za ka ce wani yankin duhun dare ne ya faɗa akan fuskokin. Allah ce fuskokin kafaratul fajara, kafirai fajirai kenan. Amma musulmi mumini za ka ga fuskan shi tana haske, tana annuri. Bahaushe ya ce labarin ma zuci a tambayi me? A tambayi fuska. Bi ma'ana in ka ga haka, an je kiyama da sa'a, an je kiyama da sa'a. Allah ce rana ce da dukiya da ‘ya'ya fa ba sa amfani, in ji Allah. Da ‘ya da dukiya ba sa amfani. In ɗanka general ne, ɗayan abu na SAN ne na lauya, ɗayan kuma miloniya, biloniya, ɗayan kaza ne kaza, duka ba za su amfane ka gobe kiyama ba. Duk abin da ka mallaka ba zai amfane ka gobe kiyama ba. Malamai suna cewa idan aka haifi mutum, ka duba, zai zo duniya yana jariri, ya damƙe hannayensa haka, saboda a cikin cikin mahaifiyansa lokacin da aka hura mai rai, an tura mala'ika ya rubuta masa abubuwa guda biyar, huɗu bi katabi rizqihi, arzikinsa, sannan wa ajalihi, wa amalihi, wa shaqiyyun aw sa'idun. To arzikin nan da aka fara ambata ma malam, ana rubuta shi, zaka ga ya damƙe shi haka ma malam, haka zai fito duniyan nan. Kana ɗan haka, kana ɗan buɗawa, ka ga da ƙyar ya sake damƙewa tun yana jariri ma malam. E, kar kwabon da aka rubuta mai ya fita. Amma ran da mutum ya mutu fa, haka za ka ga hannayen a miƙe ma malam. Kharajtu bila shay'in, na fita duniyan ba tare da komai ba. Haka ɗin nan bi ma'ana na sake shi a can baya. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Mutum ya tuna wannan. ‘Ya'yanka suna ganin ka za su yi dodging su kauce su ce, "Ga baba can, mu yi nan kaji." Shi ma wa ya yi haka. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Matanka ta guje ka, kai ma ka guje ta. Ɗanka ya guje ka, kai ma uba ka guje shi. Mahaifinka ya guje ka, kai ma ka guje shi. Mahaifiyarka ta guje ka, kai ma ka guje ta. Kowa kawai yana ji dama independently shi kaɗai ya zo duniyan kawai, bai san kowa ba. Yanzu ma haka a kiyaman ma shi kaɗai ne, ba ruwan shi da kowa, ba ruwan shi da kowa. Kowa sha'anin gaban shi yake gaban shi. Ai yawma yafirrul mar'u min abihi kan tun duniya in ka mutu zaka ga magada kawai ya za a yi aka calcala gado. Tun a nan duniya ne yake farawa, musamman irin wannan zamanin mu ɗin nan. Mutum na mutuwa za ka ga kawai ana zance ina mukulla, ina kaza, ina kaza, za a raba gado kai ana dokuwa, ana ba hammata iska kawai. Ba ruwan mutane ma. Allah ji kan baba, sati kwana 3 in an tuna ka an daɗe, a je a riƙa artabu akan gado kawai, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Ka yi wa kanka kawai abin da zai fice ka. ‘Ya'yanka in babu wani abu ma, Allah ya yi alkawari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Waɗansu magabata ya fito da dukiyan shi yana cewa gaba ɗaya, ka ce kai baka da ‘ya'ya ne? Ce Allah ya musu alkawari in sun tsorace shi zai azurta su, zai sama musu mafita. Idan na batta in babu tsoron Allah, to za ta taimaka musu ma akan ɓarna ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ranan tashin kiyama Allah ya ce yauman, rana ce da take sanya jaririn da aka haifa yau ka gan shi da furfura. Yauman yaj'alul wildana shiban, don tension da bala'i na ranan. Yanzu ko a nan wahala ta yi wahala, talauci ya yi talauci, wahala ta yi wahala, he kaga ƙananan matasa suna furfura. Tension ne, ba na shekaru ba ne. Tension ne na jama'a, tension babu, tension tunani, ba bacci, gobe ya za a yi, ga wannan bai da lafiya, ba gashi gashi gashi. He kaga to bala'in ranar tashin kiyama, ana haifan jariri ma kawai za ka gan shi da furfura, da furfura, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba sai an shekaru ba.
Rana ce da yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan, za ka ga mala'iku sun tsaya cikin sahu, kowa ya sunkuyar da kai, la yatakallamun, kansu ba sa tsoro, su kansu ba sa iya magana don tsoron Allah, tak ba sa iya cewa, su yi sahu kowa ya sunkuya kawai, illa man azina lahu rahmanu wa qala sawaba, sai wanda Allah ya masa izini ya yi magana, wanda dama na kirki ne, shine ranar tashin kiyama. Ran da kafiri zai ga irin hisabin da za a yi wa dabbobi, ya yi burin ya ce, "Ya laitani kuntu turaba, ina ma Allah ya maida ni ƙasa, a riƙa taka ni." Wanda da yake ganin shine wani abu a nan, sai dai ya taka wasu, zai burin shi a maida shi ƙasa a riƙa taka shi. Amma Allah ya ce, "A'a, kai ba irin hisabin dabbobi za a maka ba, wuta kawai za a je." Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Duk abin da ka gani a wutan jahannama gobe kiyama ba tsire ba ne, ba kifi ba ne, ba kaza ba ne, ba balangu ba ne, ba doya ake gasawa ba, wallahi ɗan adam ne. Wutan duniya ita ce za ka ga kifi, kaza, balangu, tsire, doya, ayaba, plantain, duk wani abin da ka gani dai a wuta a nan, to wani abu ne da ɗan adam zai ci. Amma bayan za sa a gobe kiyama, in ka ga abu a jahannama na ƙone ana babbake, ɗan adam ne kawai. Ba ka ganin kifi a nan, ba ka ganin saniya ko rago ko raƙumi a can, saboda Allah kawai ya mai da su menene? Ƙasa. Allah Ubangiji ya mai da su ƙasa. Shi yasa kafiri zai burin shi ma a mai da shi ƙasa. Saboda haka Allah tsare mu. In ka ga abu a jahannama na ƙonewa, mutum ne. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, rana ce da za a kwaye sama gaba ɗaya, mala'iku su sauko. Rana ce da za ta tafiyar da manya-manyan duwatsun nan gaba ɗaya, kaga ƙasa yanzu ta zamanto level, ba tudu, ba tsauni, babu kwari. Rana ce da za a ce wa jahannama, "Wai kin ƙoshi ne, kin cika?" Ta ce, "Hal min mazid, akwai wani ƙari ne ya Allah? A zubo." Saboda tsaban mutane da za a zuba a ciki. Rana ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, rana ce da za a tafiyar da hasken rana. Iza shamsu kuwirat, kaga za a yi kiyama cikin duhu, cikin duhu za a tashi. Me zai riƙa haskaka maka? Wuraren alwalanka, wuraren alwalanka. Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Annabi ya ce za a tada al'umma na, za ka ga wuraren alwalansu da hannayensu da kafansu da fuskoki suna haske kamar irin zeban nan ta 'yan farauta. Mu'minu yas'a nuruhum min bayni aydihim, za ka ga hasken su yana tafiya. Shi zai riƙa haskaka mu. Annabi ya ce duk wanda yake so hasken shi ya ƙara ƙyalli sosai, ya riƙa yawaita alwala a rayuwarsa ta duniya. Wa idhan nujumun kadarat, taurari za su tumɓuko su faɗo ƙasa. Wa idhal jibalu suyirat, za a tafiyar da duwatsu gaba ɗayansu. Wa idhal isharu uttilat, za ka ga masu kiwon dabbobi sun bar dabbobinsu, ga sunan a daji sun kusan haihuwa, ga waɗannan kowa ya tarwatse, ba ɗan kiwo, dabbobin duk an sake su yanzu ba mamallakinsu. Wa idhal wuhushu hushirat, za a tara namun daji su haɗu su riƙa gwamatsuwa da juna, ga mage ga ɓera, ba mai taɓa wani, kowanne bala'in gabansa kawai ya ishe shi. Za a gwamutsa su wanda ba su haɗuwa. Wa idhal biharu sujjirat, teku da rafuka duk za a buɗe su su zamanto rafi ɗaya, sai a mai da su garwashin wuta, in ji Allah. Shine wa idhal biharu sujjirat. Ina za ka samu ruwan sha? Ya koma garwashi. Wa idhan nufusu zuwijat, za a mai da dukkan rayuka zuwa ga gangan jikinsu. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, za a tambayi yarinya jaririya da aka binne ta da ranta, ko aka kashe ta, ko aka zubar da cikinta, me ta yi aka kashe ta? Duk ranan ne. Allah ya ce wa idha suhufu nushirat, za a watsa wa kowa littafin aikinsa ya karɓa ya karanta da kanshi. Iqra kitabaka, Allah ce karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai da kanka ma ka isa ma ka yi wa kanka hisabi, ka san makomanka.
Wa iza sama'u kushitat, ranan da za a kwaye sama ɗin nan. Sannan kuma wa idhal jahimu su'irat, a ƙara rura wutan jahannama, a hura ta, a hura ta, a hura ta, ta sake ta farfasa ma malam, saboda za ta karɓi baki. Wa idhal jannatu uzlifat, aljanna kuma za a matso da ita wajen hisabi. Idan aka gama, 'yan aljanna sai su shiga, sai ta je ta haɗe wani ɓangaren ta ne zai zo, ba sai ka sha wahala maka tafi ba. To Allah ya ce alimat nafsun ma ahdarat, ranan ne mutum zai riƙa recalling abubuwan da ya aikata a rayuwarsa ta duniya. Wannan su ne kaɗan daga cikin sunayen kiyama da ba sa kirguwa a ƙur'ani. Na tsokano mana su ne, na ɗebo su ne saboda Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wannan ranan, za a mai da ku zuwa ga Ubangijinku. Allah Ubangiji ya sa mu koma cikin aminci a wannan ranan. Allah Ubangiji ya amintar da mu a wannan ranan. Allah ya sanya mu cikin masu fararen fuskoki, masu sheƙi da ƙyalli. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin magada aljanna. Allah ya kare mu, ya tsare mu daga dukkan wata wahala ta gobe kiyama da kuma wutan jahannama. Allah Ubangiji ya yi ma musulmi a duk inda yake jin kai, duk mai yi wa Allah sujada ta gaskiya, Allah masa rahama, Allah gafarta masa kurakuransa, Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu gama da duniyan nan lami lafiya, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci da amincewa da juna. Allah Ubangiji ya yaye mana bala'i na rashin tsaro da zubar da jini da halaka dukiyoyi da cin mutunci da cin zarafi da ake yi. Allah Ubangiji kada ya ba mu iko na tafiya gobe kiyama da haƙƙin wani a wuyanmu daidai da kalma ɗaya da muka yi masa, ballantana mu zub da jininsa. Allah tsare harasanmu, Allah tsare hannayenmu. Da manzo Allah ce cikakken musulmi shine wanda ya rayu bai cutar da ɗan uwan shi musulmi da harcensa ba da hannunsa. Allah tsare mu da sharrin social media, Allah tsare mu da sharrin waɗannan abubuwa da suka zo hannunmu, wanda kusan abin da zai kai mutum ga halaka ne yake damƙawa, yake wuni da shi, yake sawa aljihun shi, illa ma rahim Allah, sai wanda Allah ya kare shi ya masa rahama. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.